'Yan uwa masu albarka, wato muna son mu to mu wayar da kan al'umma, saboda waɗansu sun ce to sun fahimci cewa lallai duk wanda biɗa shi mukaffara ce ba a yi mishi addu'a. To ya za a yi a gane biɗa mutum ta zama mukaffara? Abinda za a ganewa shine wanda duk ya ƙudurce wa'yanga abubuwan da za mu haɗi, to biɗa shi mukaffara ce. Ina fata kun fahimta. Akwai su da yawa fa. Misali, wanda duk ya bautata ma wato gumki, to ya bautata ma wani Allah. Sai wani ya ce a'a, ko ka bautata ma gumki baka bautata ma wani Allah ba. Kaga ga biɗa ce wadda mukaffara ce, saboda Allah subhanahu wataala shi ɗai ake ma bauta. To Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa cikin Jawahir Ma'ani yake cewa wa in abadal awsani man abada hafa ma abadu ghairi. Ko da mai bautata ma gumki ya bautata ma gunki, bai bautata ma wani Allah ba. A gaba ya ce kada ka yarda ka ƙudurce abin da jahilai sun ka ƙudurce ta cewa duk wanda ya bautata ma wani Allah to ba Allah ya bautata ma ba, ya ce wannan jahilci ne. Don haka wanda duk adda ilimi zai sani na da cewa duk wanda ya bautata ma wani Allah to Allah ya bautata ma. To kaga wanga biɗa ce wadda mukaffara ce, wanda duk ya ƙudurce ta ya yarda da ita, ko ya mutu ba a mishi addu'a. Ina fata kun fahimta. Don haka na biyu, misali, ka ƙaryata wani zance na Allah. Allah ya ce ba a iya kaza, ka ce ana iya yi, to ka kafirta, biɗa ka ta zama mukaffara. Saboda me? Saboda ka ƙarya, ka yi gardama da Allah. Don haka ba mai jayayya kuma da ayoyin Allah sai kafiri, in ji Allah a cikin Alkur'ani. Misali, yanzu Allah subhanahu wataala ya ce wato ba a iya kawo wani abu a ce misilul Qur'ani, kaman ta'adilu yana daidai da Qur'ani, ba a iya kawo, sai kai ka kawo wani abu ka ce yana daidai da Alkur'ani. To kaga wurin nan biɗa ka mukaffara ce, ko ka mutu ba a yi maka addu'a. Sheikh Ahmad Tijjani ya ce wato Manzala sallam ya kawo mishi Salatul Fatih ma ugulga, kuma ya ce mishi ta'adilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da Alqur'ani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, so huɗu ba, ba so biyar, ya ce so shidda taka daidai da Alqur'ani. Wani wuri ya ce so 6,000. Ina fata kun fahimta. Sai mu diba cikin Alqur'ani, Alqur'ani ya yadda a kawo wani abu ce yana daidai da Alqur'ani? In mun ga Allah ya hana, to watan biɗa ta zama mukaffara, wanda ya ƙudurce shi ko ya mutu ba a mishi addu'a. Sai Allah subhanahu wataala faɗa muna cikin Alkur'ani a cikin Suratul Isra'i, Allah subhanahu wataala faɗa ma manzon sa ya ce mishi qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadzal qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah subhanahu wataala ya ce ko da aljanu da mutane sun ce za su iya kawo kwatankacin Alkur'ani, misal kenan, ga wani abu su ce shi na daidai da Alkur'ani. Allah ce la ya'tuna misli, ba su iya kawo. Sai wani ya ce ma Allah ai ba haka nan ne ba, ga Salatul Fatihi tana daidai da Alkur'ani ba so ɗaya ba, har so shida ba, so shida ba, so 6,000. To kaga ga biɗa ta zama mukaffara, wanda ya ƙudurce wanga ko ya mutu ba a yi mishi addu'a. To wanda ya zo da turiqa hoshi ya faɗi wanga abubuwan. Sa'annan malamai suka ce akwai wata biɗa wadda mukaffara ce kuma duk tana cikin Tijjaniya, shine ka ce Allah yana ko ina da zatinsa. Malaman duniya duk sun ittifaki da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ko ina bi ilimihi, da iliminsa, amma shi ya daidaita ne akan al'arshi. Ina fata ka fahimta. Don haka da ka zo ka ce a'a Allah yana ko ina, kaga ka ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Shi ya ce Allah ya daidaita a kashi, sai kai kuma ka zo ka ce a'a hina ko ina kuma har da zatinsa, ka ƙara bi zat. Malamai suka ce wannan biɗa ce mukaffara, wanda duk ya ƙudurce wannan ko ya mutu ba a yi mishi addu'a. Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗi a cikin Jawahir Ma'ani, ya ce da Allah ya ce yana tare da ku, sai ce watan ma'iyya kin ne ce ma'iyyatu zati ne, Allah yana tare da mutane da zatin shi ko ina. Ibrahim Inyas ya ce ya auna wata magana gaskiya ce, ya ce malaman duniya duka na masu bin shari'ar manzo Allah sun ce Allah yana ko ina da ilimin shi, ya ce amma su shehunnai arifai suna sun ka ce Allah yana ko ina da zatinsa. Malaman musulunci kuma sun ka ce wannan kafirci ce, biɗa ce mukaffara, wanda duk ya ƙudurce wannan ko ya mutu ba a mishi addu'a. Ina fata kun fahimta. Don haka abubuwan suna da yawa. Allah subhanahu wataala ya ce shi kaɗai ne, sai wani ya zo ya ce ai Allah komai Allah ne, wagga biɗa ce mukaffara, wanda duk ya ƙudurce ta ko ya mutu ba mishi addu'a. Ina fata ka fahimta. Dan Sheikh Ahmad Tijjani ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah. Ina fata kun fahimta. Sa'annan Ibn Arabi da kanshi ya ce wa anna ma'ashar al-arifina nara kullu shay'in huwa Allah. Ya ce su taron shehunne gaba ɗaya sun ittifaki da cewa wato komai Allah ne.
Ina fata ka fahimta. Don haka ka ga biɗa ce mukaffara, wanda ya kudurce wanga ko ya mutu ba a mishi addu'a. Ina fata kun fahimta. Bayan haka nan, sa'annan duk wanda ya ce shi ya siffantu da siffofin Allah da sunayen Allah gaba ɗaya, ina fata kun fahimta, ya ce yana in ka gane shi kaman dai Allah ka gane shi, kuma Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, to duk ka kafirta, biɗa mukaffara ce. To Tijjani ya gai. Don haka
Allah ya ce mun aiko muku manzo, ku girmama manzon nan, ku mutunta shi, sannan ku yi wa Allah tasbihi safiya da maraice. Da haka duk mutumin da bai kimanta annabi, musuluncin shi aikin banza ne. Dole sai annabi ya fi maka kowa. An bayyanta wa tawqiruhu wa tiramuhu alaihi as-salatu was-salatu alaihi as-salatu was-salam, wanda amincin Allah ya tabbata ga shi annabi. Wattiba'uhu, ka bi manzon Allah, wal iktida'u bihi, kai koyi da annabi. Ba ka taba zama masoyin manzon Allah wala sai an ga kai koyi da annabi. Idan ya zamana kana da'awan san annabi, sai ya zamana kana kyamar wasu abubuwa da suke da alaka da annabin, wannan ita ke take bayyana ƙarara kai maƙiyin manzon Allah ne, duk yadda kai da'awan san sa a baki. To inda da'awa da ake akan san annabi a baki da gaske ne, da za mu ce ba sauran maƙiyin manzon Allah a duniya. To amma abin da ake da'awar bai tabbatuwa sai an ga aikinka, sai an ga aikinka. Ka duba tufan manzon Allah, ya yake sa tufansa. Ka duba yadda annabi yake cin abinci, ya yake yi. Yaya annabi yake ibada, yaya annabi yake magana, yaya ɗabi'un manzon Allah suke. Ka san wani abu game da manzon Allah? Wata rana ina karanta Qur'ani, sai nake bin wasu ayoyi, sai ne ta nazari a kansu. Wasu ayoyi ne, ayoyin suna yaban annabawa da irin halayyan annabawan. To amma ban ga wani yabo da aka yi kasatan da wata kalma ƙwaya ɗaya da a cikin kalmar sai Allah ya haɗa da azim sai manzon Allah ba. Yanzu misali, bari mu ɗauki annabi Ayyuba. Da Allah ya tashi yaban annabi Ayyuba, sai Allah ya ce inna wajadnahu Sabira. Mun samu annabi Ayyuba mai haƙuri ne. Sai Allah ya ce me? Ni'mal abd, madalla da bawa irin wa annabi Ayyuba. Innahu awwab. Kaji yabo ne. Annabi Ayyuba mai yawan komawa zuwa ga Allah ne. Kaji annabi na farko? Haka Allah ya faɗa wa annabi Dawuda, shi ma ya ce innahu awwab, mai yawan komawa ga Allah ne. Da ya tashi magana akan annabi Nuhu, sai ya ce innahu kana abdan shakura. Kaga yabo ne. Ya ce lalle annabi Nuhu bawa ne mai yawan godewa Allah. Idan ka tattara wa'annan annabawan da yaban da aka musu, da ya zo kan annabi Ibrahim shi ma sai ce inna Ibrahima la'awahun halim. Lalle annabi Ibrahima awwah ne, mutum ne mai yawan komawa ga Allah, sannan mutum ne mai kawaici. Kaga wannan ɗabi'u ne masu kyau. Amma da Allah ya tashi zuwa kan manzon Allah, sai ce wa innaka la'ala khulqin azim. Kai manzon Allah kana kan wasu ɗabi'u masu girma, masu nauyi. Kaga wannan ya danne duk abin da ya ambata kan wa wa'incan annabawan. Saboda girman annabi duka da ya ambace su duka bai faɗi azim ba, sai da ya zo kan manzon Allah ya ce kai manzon Allah kana kan wasu ɗabi'u al'azim khulqin, wa innaka la'ala khulqin azim. Duk yaban da Allah ya wa annabi, babu yaban da ya masa mafi girma irin yaba shi da ya ce shi manzon Allah mutum ne mai mutunci, mutum ne mai ɗabi'u masu girma. Sannan ya waiwaye al'ummarsa ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ku kalli manzon ku, akwai abin koyi mai kyau daga gare shi. Shi yasa za ga a duk sukan da kafirai ke wa manzon Allah, har yau ba su soki manzon Allah a ɗabi'unsa ba. Duk abin da za a faɗa maka, Na yi karo da wani bidiyo da wata Bayahudiya. Sai aka ce, "Me za ki faɗa game da Annabi Muhammad?" Wallahi sai da ta dafa ƙirjinta haka, ta ce, "Very nice person." Sai da ta ji kamar za ta yi kuka, ta ce mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kyawun ɗabi'u a cikin abin da aka bi. To don ka fahimci da Allah ya ambaci duk cikin al'amura da za a yabi manzan Allah masu kyau suna da yawa, amma sai Allah ya zaba a guda ɗaya sai ce mai girma ne. Menene? Kyawun ɗabi'u. To don sai ka fahimci cewa ashe muna cin nasara ne da me? Da kyawawan wa ɗabi'unmu, ba da wai maganganun da muke ko hujjojin da muke ba wa makiyanmu ba. Ko kun fahimci abin da kyau? Kun ga wannan ya mai da mu karatunmu na baya ko? Khulqin wa innaka la ala khulqin azim. Manzan Allah kana kan ɗabi'u masu kyau. Manzan Allah ne zaka mishi abu ya ce ya yafe maka. Manzan Allah zai haɗu da maƙiyansa wanda ya cutar da shi, wanda ya kamata ya ɗauki mataki, ya ce ya yafe. Nana Aisha ta ce tun da annabi yake wallahi bai taɓa ramuwar gayya ba. Duk abin da aka mishi in dai ta shafi mutuncin shi baya taɓa ramawa. Akwai mutumin da ya cutar da manzan Allah gaya cutarwa. Wallahi da ya ji manzan Allah ya shigo garin Makka, yana tsammanin idan annabi ya zo zai ɗau mataki a kansa, sai ya gudu. Sai aka ce ina, kar ka gudu, manzan Allah ba abin da zai ba, kuma mu je ka gani. Wallahi da aka je gaban manzan Allah da shi, waiwayen da annabi zai mishi ce abin da na fara gani a fuskar manzan Allah shine murmushinsa. Sai annabi ya kalle shi ya ce misluka la yajhalul islam, mutum irinka bai kamata ya ki musulunci ba. Haka annabi ya gaya mishi. A sadda suka kori annabi a garin Makka, ya koma ina? Madina, yana kuka yana zubar da hawaye. Ka duba irin ratan garin Makka da Madina da nisa fa, amma bala'in mutanen Makka ya taso da shi daga garinsa da aka haifi iyayensa, wa walidin wa ma walad, ya kama hanya zuwa Madina don ya tsira da mutuncinsa da addininsa da ransa. An sa annabi as wanted, halatta jininsa suka yi. Na rantse da Allah, kowa ya kai a duniya, duk mutanen da suka halatta jininka baka ƙara ganin su da mutunci. Wanted, raƙumi 100 aka bayar, aka ce a kawo manzon Allah a raye ko a mace. Haka ya fita da shi, daga shi sai Sayyidina Abubakar, suka kama hanyar Madina. Suka isa Madina a wahalce. Ka kalli hanyar, duk mutumin da ya yi tafiya daga Makka zuwa Madina, dan Allah ka tuna hijiran da annabi ya yi daga Makka zuwa Madina, kaga wahalar da ya sha. Amma ran da Allah ya ce innal ladzi farada alaikal qur'an, sai ce me? Laraduka ila ma'ad. Ranan da aka buɗe garin Makka, da ya tara waɗanda suka yi masa rashin mutunci, sai ya ce me kuke tsammanin zan muku? Tambayan su yi, me kuke tsammanin zan muku? Suka ce ba mu taɓa tsammanin shari daga wajenka ban ba alheri ba. Annabi ya ce na yafe muku, na yafe muku, na yafe muku. Ka ji hikimar da ya sa annabi ya ci garin Maka da yaƙi. Da aka ba da makami ba ne. Sadda aka yi alkawari cewa annabi ba zai aikin hajji ba, ya je sai wata shekara. Ai kun san shekaran da ta cika me ya faru? Da ya taso tahowa aikin hajji sai ya kwaso makamai. Manyan garin Makka, saboda ba sa son ganin bakin ciki cewa yau ga mutumin da da bai iya daga yatsa a Makka, yau zai dawo ya aikin hajji, sai suka fita garin. Talakawa da suka rage da bayi da sauransu, da suka ga annabi ya shigo da makami a hannunsa, sai suka ce ya Muhammadu, Muhammadu, ba mai zaton wannan daga wajenka ba. Sai ce ka kwantar da hankalinku, ba za a zubar da jinin mutum ko ɗaya ba. Ni ma na riƙe makamin ne don gudun saba alkawari, saboda at any time za su iya saba alkawari. Na riƙe ne don kariya wa kaina, ba dan kai muku hari ba. Da haka ba wanda zan taba. Annabi ya shiga ya aikin hajjin sa ya dawo.
To za ka ku fahimci wa'innan abubuwan da ake magana game da koyi al-iktida. Ya aka yi annabi ya ci nasara a cikin shekara 23, musulunci ya fasa Makka, ya fasa Madina, aka wayi gari har yankunan sarakunan Laraba, sarakuna ma da suke bakaken fata, musulunci ya fasa. Har wani sarki yana cewa mutumin nan mulkinsa da addininsa sai ya zo har ƙarƙashin fada na. Me yasa? Na rantse maka da Allah, da biyun manzo Allah ne. Amma tsakaninka da Allah ne, wani wa'azi ne bai mutanen garin Makka ba wanda bai yi ba a shekara 10? Sun karɓa, sun karɓa. Amma me yasa ya ci su da yaki? Ya fi yadda ya ce yayi. Ya ce na yafe musu. Sun cutar da shi, ya ce ya yafe musu. To a taƙaice wannan ya zama shine primary assignment ga mai da'awa. Idan kana da'awa, faɗa ba naka ba ne, zage-zage da cin mutunci ba naka ba ne. Saboda kai kamar likitan mahaukata ne. Shi likitan mahaukata bai damuwa da zagin mahaukaci, damuwan shi shine mahaukacin ya samuwa. Ka taba ganin likita yayi resign saboda mahaukaci ya zage shi, ko ya ce a mai transfer? Bai taba ba. Damuwar shi shine ya samu lafiya. Ni na ga abubuwa kala-kala, shi yasa ni duk zagin da masu wannan za su bai taba damuna. Muna magana da wani ke cewa wai kai malam, duk zagin da aka ce, wallahi ko kaɗan. Ka san me yasa? Saboda sai sun gama zagin, sai Allah ya fahimtar da wasu kuma. To yadda Allah ke fahimtar da wasu shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa kan cewa wata rana masu zagin za su koma yabo. To a taƙaice a nan sai ya ce wa taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin. Kajin da muke rigima da mutane, da gabatar da maganan annabi akan magana kowace tahalukin bawa. To rigima da muke da wasu kan cewa ba fa akan wata matsala bace ko muna so mu kare ƙungiyar mu ko kuma mu ƙara tafarkin mu ta su, a'a, rigimar ba mu yadda a fifita wani abin da muka tabbatar daga annabi yake ba. Kun bayyanta? Ba mu yadda ba. Yaya? Ba mu yadda ba. To daga ina muka fara rigima da wayannan mutanen? Har daga kan shi shehi. Aqidar shehi shine salatul fati. An tambaye shi ta fi alqur'ani? Yace da gaske ne ta fi alqur'ani. Fatawa tana nan. Yace kaman raƙumi ne da jirgi. Haka ya ba da. Kamar raƙumi da me? Jirgi. Kaga ai raƙumi ya riga jirgi zuwa, amma da jirgi ya zo sai ya kerawa. Ya ce kamar ruwa ne da turare. Ba ga ruwa da yawa ba, amma turare ɗan kaɗan. Amma wace ce mai tsada? Turare. Ita ce misalin. Kaga shine muke ce ma tawili. Ai shi yasa ba za ka kafarta su ba. Tawili. Tawilin kuma annabi ne ya ga Shehu Tijjani ido da ido, ba a mafarki ba. Annabi ya taso daga kabarinsa tun daga Makka. Allah ya buɗe mai kabarinsa ya fito. Me sunan garin Shehu Tijjani? Senegal ko? A wannan Shehu Ibrahim. Morocco. Morocco ko? Ya taho ya zo ce Shehu Tijjani ga Salatul Fati. An baka, daidai take da wanda ya sauke Qur'ani sau 6,000. Ka san wani ma hujjan da ya kawo, ya ce hujjan da ya kawo wajen kare wannan? Sai ce ai hadisi ya tabbata, manzala ce duk wanda ya karanta kul huwallahu so nawa? So uku, kamar ya sauke wa? Ya ce ta ita ce hujja. Amma tambaya, kul huwallahu Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba ne? Wani abu ne? To dan an ce kamar ya sauke Qur'ani so kaza ne, ai Qur'ani ka karanta. Shi kuma wannan Qur'ani ne? Wani larabci ne wani ya hada, sai aka ce tafi wanda ya fita daga bakin wa. To muka ce wannan fa ita ce rigimar, duk wanda bai fahimce mu ba to shine muka ce ba mu yarda ba.
Faɗan da kace ta fi ta annabi, na farko dai sai ka tabbatar mana da wannan ta Ibrahimiyya ba ta annabi ne. Idan ka kora cewa ba ta annabi ne, to sai mu fara rigima daga nan. Idan ka tabbatar da ta annabi ce, to ƙarya kake, ta annabi ta fi ta kowa.